إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wacce ce ta sautin ne? Ina yake ne? Na ga kamar ta sautin ta.
Wanne ne mic ɗin masallaci?
Wanne ne na sautin?
A'a, ba shi ba ne. Ya kamata a sa a samu.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1437, kuma shi yake daidai da 21 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan kuma muna cikin ƙissatu Zulqarnain. A gabanin mu shiga karatu, kamar yadda muka saba, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wanda yake tambaya cewa shi ma'aikacin jinya ne, yana aiki, aka kawo masa mara lafiya, yaro ƙarami, cikin wani yanayi mawuyaci. To cikin abubuwan da za a yi wa yaron akwai allura. Ce to saboda haka da ya zo yi masa allura, mahaifin yaron ya nuna masa cewa wannan allurar idan an yi masa ita yana wahala, yana shiga matsanancin hali, don haka kada ya yi masa. Shi kuma ya nuna masa cewa a'a, wannan matsanancin halin da ya shiga da aka yi masa wannan allurar a wani guri ya shiga wani hali, wannan ba allurar ce ta sa masa haka ba, akwai wani yanayi da ba a yin allurar a cikinsa. Saboda haka kamar idan jikinsa ya yi zafi ko wani abu makamancin haka, don haka ya yi masa wannan allurar bayan shi uban baya so. To ko ya ce yana yi masa wannan allurar, ƙarshe dai nan take yaron ya rasu. To abin ya dame shi ƙwarai da gaske, musamman ma ganin cewa mahaifin yaron ba da san shi aka yi ma yaron allura ba, kuma ƙarshe allurar ta zama ajalinsa. To shine yake so ya san hukuncin wannan abu. Babu shakka malamai sun yi magana akan kurakurai da za a iya samu daga wanda yake likita ne ko kuma ma'aikacin jinya ne. Ko da likita, malamai sun yi magana akan idan likita ya zama ƙwararre, wanda aka shaida cewa ƙwararre ne, ya san aikinsa, sannan ya zo ya yi aikinsa kamar yadda ake buƙatar ya yi, ba tare da ya yi sakaci ba ko ya nuna gazawa a wasu a wani abin, ya ba da maganin da ya dace, sai kuma aka samu abin nan tangarɗa, wannan mara lafiyar ko dai ya rasu ko ya rasa wata gaba ta jikinsa, to wannan da ijma'in malamai babu zaman a kansa, wato babu, ba zai biya komai ba kuma bai yi laifi ba. Na farko ya kasance likita ne ƙwararre, sannan a fannin sa yayi aikin, don kasance wasu ƙwararren likita ba lalle ya kasance kuma ƙwararre a wannan fannin ba. Ya zama na fannin da aka yi da yawa patient ɗin aiki, wato fannin sa ne, kuma ya ƙware akan fannin, kuma ya yi aikin yadda a ilmance ake yin aikin, sannan ya ba da maganin da ya dace bayar, in allura ce, in ƙwaya ce, ya ba da wanda shi ne ya dace a irin wannan yanayi a bayar. To sai kuma ya zama na an samu tangarɗa, ko dai ya rasa wani abu na idan na gaɓoɓinsa, kamar in misali aiki ya masa idansa, misali sai idan ya makance, ko kuma ya rasa ransa gaba ɗaya. To wannan bi ijma'il ulama ba zaman, ba zai biya komai ba.
Saboda dukkan wasu ka'idoji da ake buƙata a kiyaye ya kiyaye su, kuma sannan ya cancanta yi wannan aiki. Sai wanda yake muna likita amma ba likitan ba ne da gaske, kawai dai ya naɗa kan shi likita kuma mutane na masa tsammanin likitan ne, alhalin ko ba likitan ba ne. To wannan idan duk abin da ya samu feshen saboda wani aiki da ya yi masa ko aka yi shi asibiti ya rubuta masa wani magani, to wannan bil ijma akwai zaman a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man tatabbaba wa la yu'lamu minhu tibbun fa huwa dhamin. Wanda duk ya ba da magani akan wani cuta alhalin ba a san shi da ƙwarewa akan harkar ba, manzo Allah ce sai ya biya duk abin da aka samu da tangarɗa. In rai ne sai ya biya diya, sai kuma ya yi kafara. In wata gaba ce ita ma sai ya biya diyar wannan gabar kamar yadda shari'a ta yanka. Wannan na biyu kenan. Na uku, wanda yake likita ne ƙwararre, ya san aikinsa, aka kawo masa feshen, yana cikin yi masa aiki sai hannunsa ya goce, sai ya yanki misali, sai ya yanki wani gurin da ba nan ya kamata ya yanka ba a cikin mara lafiya. To wannan shi ma ya yi kuskure, ba shi da laifi, amma wato ba shi da laifi a gurin Allah, amma zai biya abin da aka samu na ainihin tangarɗa ko rasa wata gaba a jikin mutum, zai yi zaman saboda kuskuren da aka samu, don ya shiga cikin in ma mutuwa ya shiga cikin alqatlul khata, tunda an samu kuskure, hannunsa ya goce ya yanki abin da ba a buƙata yanka, to wannan zai biya. Wannan shine na uku. Sai likita na gaba da shi ma ƙwararren likita ne, ya san abin da yake, aka kawo masa mara lafiya ya duba shi, amma wajen rubuta magani sai ya kuskure, sai ya rubuta maganin da ba shi ya dace ya rubuta ba. To wannan shi ma a gurin Allah ba shi da laifi, amma kuma zamin ne, shi ma zai biya saboda an samu abin da ake cewa kuskure a cikin aikinsa. Sannan na biyar shine wanda yake ƙwararren likita ne, ya san abin da yake, aka kawo masa mara lafiya kuma ɓangarensa ne, abin da yake kula da shi aka kawo masa, amma bai nemi izinin ko shi mara lafiyan ba da zai masa aikin, ko kuma in yaro ne ƙarami ko wanda baya cikin hayyacinsa bai nemi izinin waliyinsa ba, yayi ba da izini ba, to shi ba duk abin da ya biyo baya fa huwa zamin. To kaga cikin waɗannan kashe-kashe za mu ga cewa na ƙarshe ɗin nan shi wanda zai faɗo ciki, saboda muƙaddara a aikinsa ƙwararre ne, ya san komai kuma ya duk ya yi abin da duk ya kamata a yi. Don tana yi wa yayin da mara lafiya shi wannan mahaifi na wannan yaro yake gaya masa cewa yaron nan fa an kai shi asibiti kaza an masa irin wannan allurar amma da kyar ya samu kansa. Kaga wata alama ce da za ta sa shi ya ƙara tsayawa ya bincike sosai, kada ya gaggawa ya ce ai ba komai saboda zafin jiki waye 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 da sauransu. To muƙaddara duk waɗannan abubuwan ba su faru ba, amma kuma ba da izinin shi mutumin yayi ba, ba da san ransa ba, kamar yadda ya rubuto ce ya yi masa ba da san ran mahaifinsa. To wannan zamin ne, saboda haka akwai kafara a kanka. Aka yi kafara ta rasuwa, diya kamar yadda muka ce, ko dai a biya a baitul mali in akwai shi, ko kuma al'aqila. Daman diya ba mutum ne ke shi kaɗai yake biyan ta ba, kuma sannan ba za ka san ina ma za ka gano wannan ba abin nan. Alal aƙalla dai a ka yi kafara ta kisa na kuskure, wanda shine shaharai da mutatabi'ai, shine dai abin da za ka yi. Daman ko dai yan baiwa ne, wanda yanzu ba inda za ka samu wata baiwa da za ka yanta ko bawa da za ka yanta. In ba wani ya ce maka bawa ne, ƙarya yake. Ba abin da ya rage maka illa azumi, shine ka yi azumi. Man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata biyu a jere a jere ba tare da ka dakata ba, sai idan akwai abin da zai sa ka dakata. Kamar yanzu A ce mutum ya fara kafin azumin Ramadan ya zo, in azumin Ramadan ya zo dole ya dakata ya azumin Ramadan. Da zarar aka yi ranar sallah ta wuce, kashe garin sallah zai dora. So wannan shine abin da ya kamata kai. Allah ya tsare. Kuma wajibi ne ma'aikatan lafiya sun kula, wato saboda rashin sanin haƙƙi na al'umma da gwamnatocinmu ba su yi ba, yawancin gwamnatocinmu ba su da shi, shi yasa sai ga asibiti ana yin abin da aka ga dama, mara lafiya abin da aka ga dama aka yi, saboda ba wanda zai caji wannan, kuma musamman private asibitoci private, saboda ba wanda zai zo ya ce shi yana bin haƙƙinsa. Shi kenan kawai ya zama gawa, shi kenan a je a masa jana'iza, wani ma a kashi shi ma ya zama gawa a ɗauka. Wanda wannan kuma yana da haɗari ƙwarai da gaske. Idan a nan duniya ba a yi wa mutum wani hisabi ba akan wannan, to kai manta cewa akwai ranar gobe kiyama da kowa zai tsaya gaban Allah ta'ala, kuma duk wani mai haƙƙi sai an cire masa haƙƙinsa ranar da kowa yake ta kansa. Saboda haka mutane a ji tsoron Allah, likitoci da ma'aikata jiya. Sai wannan kuma da yake tambaya game da cewa mahaifiyarmu ba ta so mu je gidan babanmu da amaryarsa saboda su ba sa tare, to idan sun je sai ta yi fushi, saboda haka sai suka daina zuwa, shi kuma sai ya yi fushi. Saboda haka kaga Bainar abin nan fakkai kan mashe ko bainar fakkai asad, in sun ki zuwa ya yi fushi, in sun je ta yi fushi, kuma da an ce kada su fusata kowa, to wa za su abin nan?
Fushi biyu ba.
Yanzu dai sun yarda su fusata shi, kan su fusata ta, saboda an ce ma haƙƙin mahaifiya yana da girma. To babu shakka a nan ya fi ta gaskiya. Ko da za ta yi fushi, ba ta da hurumin ta yanke abin da Ubangiji ta'ala ya ce a sadar da shi na zumunci. Mahaifinsu yana nan mahaifinsu, ko da sun rabu da ita, suna kuma yana da haƙƙi a kansu su je su duba shi, su je su gaishe shi, su yi masa abin da zai ji daɗi. Ba ta da hurumin ta hana su yin wannan. Dan ita ce za ta hana su, za ta hana su ne abin da Allah ya ce su yi. A nan abin da aka samu, wato umarninta ne da umarnin Allah ya ci karo. Allah ya ce ku yi, ita kuma ta ce ba za ku yi ba. Saboda haka sai ku ga wane ne umarninsa zai danna na wani, nata ne zai danna da Allah ko na Allah ne zai danna nata. Saboda haka babu shakka a nan babu biyayya gare ta akan abin da zai saba wa Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Da haka ku je ku ziyarci mahaifinku, ta kuma ku ci gaba da bata haƙuri, kuna mata wa'azi, ku nusantar da ita cewa wannan haƙƙin Allah ne da ya ɗora a kanku, ba wai zaɓin kanku ba ne. Ubangiji ta'ala shi ya ɗora haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu. Don haka za ku je ku ga mahaifinku, ku ziyarce shi, ku daɗaɗa masa. Sai waɗanda yake tambaya cewa shin Khadir alaihi salam mafi yawancin rayuwarsa a cikin ruwa yake yin ta ko a doron ƙasa? Sannan kuma wai shi Khadir an haife shi ne ko kuma ruhi ne na Ubangiji? To wannan ban sani ba, da shi tare da shi muke karatun ko kuwa kawai ya duro ne muna karatun kawai ya abin. Khadir mutum ne, ba ruhi ba ne, mutum ne. Mutum ne kamar yadda aka halicce ka Allah, haka Allah ya halicce shi, sai dai shi yana da wata martaba da daraja da Allah ya masa wanda mu nan bai yi mana ba, saboda shi a bisa magana mafi inganci annabi ne. Kuma ko cewa aka yi waliyi ne kawai ba annabi ba, kaga wannan babban daraja ce, amma mutum ne. Maganar a ruwa ya fi rayuwa ko a doron ƙasa ya fi rayuwa, wannan dai mu Allah ta'ala ya ba mu labarinsa a cikin Alkur'ani, kamar yadda muka faɗa a farkon kissar, banda a wannan gurin ba inda Allah ya ba labarin Khadir, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya ba da labarin wannan kissa din, kuma ya ce an je an same shi akan wani tsibiri ne, a wani tsibiri ne, kuma zuwan su lokacin da za su hau jirgin ruwa ya nuna mutanen gurin duk sun san shi. Saboda haka ba wai wani gu yake rayuwa inda ba jama'a ba, yana rayuwa inda jama'a suke. Shi yasa da ya zo za su hau jirgin ruwa suka ce ba sai kun biya ba, mun san kai mutumin kirki ne, zo ka hau kyauta. Saboda haka amma a ina ya fi zama, a cikin tsibirin ko yawo yake, wannan kuma Allahu alamu. Abinda Allah ya gaya mana shi kawai muka sani.
Wani abin da ba wannan ba, ba za mu kutsa kanmu mu yi ta kintace ba. Wannan kuma ya ce game da masu shan ruwa bisa larura, kamar yadda kai bayani, babu ciyarwa a kansu. Yana nufin babu ciyarwa, wato in suka rama, marasa lafiya in suka rama ba sai sun ciyar ba. To sai ce mai olsa fa, wanda baya yin azumi, shi mai ne hukuncin shi? To shi ma mai olsa, idan za olsa an gaya masa cewa za ta warke, ga magani in ya sha zai samu sauƙi, zai iya azumin nan gaba, sai ya jira in ya warke sai ya rama. In ya warke sai ya rama. Idan kuma aka a'auna aka ga cewa ulsarsa ta yi tsananin da ba za ta warke ba, wataƙila a yayi shekara da shekaru azumin baya iya sa, ko yana yi da kyar da wahala, har ta kai inda ma likitoci suka ba shawarar cewa ya haƙuri ya daina ma azumin saboda shi kansa yana jigata. To wannan kaga zai koma ciyarwa ne kawai. In ka ce rama, to ta wani rama zai yi bayan baya da lafiya ko a cikin kowane lokaci yana cikin wannan yanayi? Saboda haka ciyarwa kawai zai yi. Ina gama haƙura da tambayoyin a haka, in ya so gobe ma ƙara wasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Na'am. Kamar yadda jiya muka fara jin Allah ta'ala yana mana bayanin tafiye-tafiyen da Zulkarnaini ya yi a doron ƙasa, shi da rundunarsa da mayakansa da makamansa, inda har ya je mafaɗar rana da ya same ta a bisa yadda idansa yake nuna masa tana faɗuwa fi ainin hami'a, cikin wani idan ruwa wanda yake mai taɓo, baƙin taɓo, ko kuma fi ainin hamiya, cikin wani idan ruwa wanda yake mai zafi. Sannan kuma a wannan gurin ya samu wasu mutane kafirai waɗanda suke jahilai, ba su san komai na addini ba, sannan kuma babu kyakkyawan zamantakewa a tsakaninsu. Mai ƙarfi yana cutar marar ƙarfi, abubuwa na baɗala na gudana a tsakaninsu. Ubangiji ta'ala ya ce wa Zulkarnain, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna, ko dai ka azabtar ko kuma ka riƙe hanya mai kyau wajen mu'amala da su. Wato Allah ta'ala ya ba shi zaɓi, imma ya azabtar da wanda yake ganin mai laifi ne, ko kuma ya iya bin shi a hankali har ya ga ko wataƙila zai gyaru. Zulkarnaini ya ba da labarin wato tsarin da zai gudanar da waɗannan mutane a kansa, wanda ya ƙunshi adalci cikakke, ce amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu, wanda ya zalunci ta hanyar kafirci, ta hanyar laifuffuka, ta hanyar taurarewa da tsaurin kai da tirjiya, to wanda za mu yi masa wa'azi, za mu bi shi a hankali, mu yi masa wa'azi, mu nusantar da shi, mu kirawo shi zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Idan ya kiya, ya taurare, ya tsaya akan wannan taurin kan nashi, to za mu masa azaba, masa azaba. A nan muka ce azaba gwargwadon irin yadda yanayinsa yake, tana iya kasancewa ɗauri ne, tana iya kasancewa bulala ce, tana iya kasancewa kisa ne ma idan har abin ya kai ya yanke masa hukuncin kisa. Thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban nukra, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa ya yi masa azaba mai tsanani, azaba mai muni. Da wanda yake nuna mana cewa Zulkarnaini bawan Allah ne mumini, wanda ya imani da akwai ranar lahira da Allah ta'ala zai tashi mutane musu hisabi, har ma masu laifuffuka a cikinsu su cancanci azaba mai tsanani.
Wa amma man amana wa amila salihan, wanda kuma yayi imani yayi aiki na ƙwarai, ya ce falahu jaza'an alhusna, to wanda yana da sakamako na aljanna mafi kyau. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu gaya masa magana mai sassauci cikin daga umarninmu ko daga al'amarinmu. A nan muka ce akwai ƙira'a guda biyu. Wannan ƙira'ar wacce ita ce mashhuriya, ko kuma ita ce ƙira'ar da muka fi karatu da ita, falahu jaza'an sai alhusna, jaza'an alhusna da muka ce. Akwai kuma wata ƙira'ar ta wasu malamai wanda ita ma ƙira'a ce mutawatira, falahu jaza'ul husna, jaza'ul husna, jaza'u ɗin nan ayi masa damma sannan a jingina shi zuwa ga kalmar husna. To ƙira'ar nan ta biyu ita ce jaza'ul husna, za ta iya ɗaukan fassara guda biyu. Fassara ta farko, falahu jaza'ul husna, wato yana da sakamakon ayyukansa da yayi masu kyau. Alhusna su ne ayyukansa, a'maluhu salihah, a'maluhu alhasana, to ayyukansa da yayi masu kyau a nan duniya, to yana da sakamakon su da mu za mu nuna masa lalle shi mutumin kirki ne kuma ya kyautata aikinsa. Sannan kuma a lahira Allah ta'ala shi ma zai nuna masa haka. Ko kuma falahu jaza'ul husna, alhusna din ta zama ana nufin aljanna, sai ya zama an jingina kalmar jaza'u zuwa ga kalmar husna min babi idafati shay'i ila nafsihi, kamar an jingina abu zuwa ga kansa, domin aljaza din shine sakamakon aljanna, alhusna din da ita ce aljanna. Wani a larabci ya halatta a jingina abu zuwa ga kansa, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wala darul akhirati khair. Ad-daru din ita ce lahirar, al-akhira din ma ita ce lahirar. Aka jingina kalmar dar zuwa ga kalmar al-akhira, wanda duk abu ɗaya ne. Ko kuma min babu idafati sifati ila mawsufiha, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa zalika dinul qayyima, ay wa zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake daidaitacce. Saboda haka Allah ta'ala yana gaya masa cewa falahu, ko kuma abin nan Zulqarnain yana cewa falahu jazaa'ul husna, yana da sakamakon gidan aljanna, sakamakonsa shine gidan aljanna. Alhusna ita ce aljanna, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka kyautata ayyukansu a nan duniya to suna da alhusna, sakamako mafi kyau, mafi kyan aikin da suka yi. Sannan ƙira'a wannan da muka karanta falahu jaza'an alhusna, jaza'an din sai zama masdar ne, kamar Allah ta'ala yana cewa Allah zai saka musu da aljanna wanda ita ce sakamakon su. Falahum yujazihumullahu jaza'al jannati, Ubangiji ta'ala zai saka musu da aljanna. To abin da nan Zulqarnaini yake faɗa shine wanda duk yayi imani sannan ya ba da hujja a bisa ingancin imaninsa ta hanyar ayyukansa na ƙwarai, to wannan a ranar gobe kiyama yana da sakamako na aljanna. Ubangiji zai sakanka masa bisa abin da yayi na imani, yayi na cin jarrabawa a nan duniya, a nan garin, abin a nan abin gidan jarrabawa. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da ni da sauran ma'aikatana, sauran waɗanda muke gudanar da harkar sha'anin mulki tare da su. Sauraka sanaqulu, wannan jam'i da yayi yana nufin shi da duk waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, ba wai yana faɗar shi ne lil mu'azzimi nafsihi kawai ba, dan ka ɗauka ko dan girmama kansa kawai yake yi. A shugaba yakan yi wannan abin nan, ya ce mun yi umarni da kaza da kaza, mun ce a yi kaza a yi kaza. A nan yana nufin da shi da sauran waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, waɗanda su ne za su karɓi wannan umarnin nashi su zartar, ko kuma waɗanda suke abokan shawararsa, waɗanda kafin ya yanke umarnin zai zauna ya tattauna da su, sannan kuma ya ci a yadda da wannan umarnin, sannan kuma a zartar da shi. To ce za mu fasanaqulu lahu min amrina yusra, za mu gaya masa magana mai taushi daga al'amarinmu ko daga umarninmu, wato za mu biya masa bukatunsa ta hanyar mu sassauta masa, mu sassauƙe masa al'amuransa. Wannan kalmar sinun ɗin, abin harafin sin a can a waccan jumlar fasawfa nu'azzibuhu, Amma a wannan jumla ta abin nan gaba ta biyu sai aka ce sanaqulu, ba a ce saufa naqulu ba. Me bambancin da fasaufa nu'adhibuhu? Fasaufa nu'adhibuhu tana nuna cewa kafin a kai ga matakin yi masa azabar akwai rata, akwai tazara, akwai lokaci da za a bashi na a yi masa wa'azi, na a kirawo shi. Shi yasa aka yi amfani da kalmar saufa. An gane? Tana nuna cewa akwai ɗan lokaci da za a ɗaga masa, ba kawai zuwa za a kama shi an same shi yana laifi kawai a masa, a'a, za a nuna masa abin nan da yake ba mai kyau ba ne, bautar wani Allah ba ta da kyau, ka zo ka bauta wa Allah shi kadai, zalunci baya da kyau, cutar wani baya da kyau, duk a yi ta gaya masa wannan. Idan ya taurare, ya cije, ya dage akan abin da yake, to lokacin kuma za mu yi masa azaba. To kaga a nan sai aka yi amfani da kalmar saufa da ya nuna rata da tazara da ake ba mutum, lokaci da ake ba shi a ɗaga masa kafa domin ya gyara halinsa. Amma a wajen sakamako sai aka yi amfani da kalmar sin, ce sana kulu, wanda ita kuma tana nuna nan take ba da jimawa ba, babu wani matuƙar dai ya kyautata, to wannan zai ga kyakkyawan sakamako. Ba za mu ɓata lokaci wajen nuna masa jin daɗin abin da ya yi ba, za mu yi masa magana mai taushi, za mu biya masa bukatunsa, al'amuransa za mu sassauce masa, harkokin rayuwarsa za mu taimaka masa a ciki. Wannan shine abin da yake kafa mulki kuma mulki ya ɗore. Bayan mutum yana da ƙarfin mulki da za a ji tsoronsa akan mulkinsa, to ya zama da kuma ana wato fatan a samu wani rangwame har ila yau a wajensa. Wato ya haɗa shaja'a da karam. Shaja'a ce zamana ya riƙe mulkin ta yadda ba za a samu damar yin abin da aka ga dama a ƙarƙashin mulkinsa ba. Wannan ita ce shaja'a. Mulki yana buƙatar wannan, rukuni ne babba a mulki. Ya zama mutum yana da ƙarfin mulki ta yadda kowa yana shayin ya ga ya keta doka a ƙarƙashin mulkinsa, kuma duk wanda ya yi ba daidai ba zai ɗau mataki a kansa. Wannan ita ce shaja'a. Dole sai an same ta tare da mai mulki idan har mulkinsa yana buƙatar ya ɗore. Abu na biyu, sai an samu karam, sai an samu karam, sai an samu ihsani, wanda kuma duk aka gan shi ya kyautata to a kyautata masa, a yi masa yadda zai ji daɗi. To da wannan ne mulki yake ɗorewa. Yayin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan wato rukunai guda biyu, to mulki ba inda yake zuwa. Ko ya kasance akwai shaja'a amma ba karam, saboda haka nan da nan da an yi laifi zai hukunta, amma kuma ba a samun walwala a ƙarƙashin mulkinsa, to wani akwai matsala. Ko da yana da shaja'a, rashin karam ɗin nan zai cire soyayyar mutane daga zuciyarsa. To ita kuma soyayyar talakawa a gurin shugabansu ba ƙaramin jari ba ce ga sha'anin mulkinsa. Saboda haka ya riƙe, ana jin tsoronsa amma kuma ba a san shi. Kaga wannan ba inda mulkinsa zai je. Ko kuma ya kasance ana son shi saboda ungo-ungo da karɓi-karɓi, amma kuma kowa yana abin da ya ga dama a ƙarƙashin mulkinsa, to wannan ma ba inda mulkinsa zai je. Saboda haka dole sai ya haɗa ash-shaja'a wal karam. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi yana faɗar waɗannan abubuwa guda biyu, ce mulki baya zama sai da shaja'a da karam. Yace da wannan lokacin da abin nan Sayyidina Muawiya yana mulki a Sham, me yasa mutanen Sham, Sayyidina Muawiya mutumin Makka ne, haifaffen Makka ne, kakanninsa ma duk 'yan Makka ne, suke da sarautar Makka. Bai fito daga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba Hashimi ba ne, Umawi ne. A lokacin Sayyidina Abubakar, tun lokacin Sayyidina Abubakar aka tura shi Sham, lokacin Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, lokacin Sayyidina Uthman, a lokacin Sayyidina Umar afwan aka tura shi Sham, lokacin Sayyidina Uthman ya tabbatar da shi, ya ci gaba da mulkin Sham har ya kasance mulkin Sham ma a lokacin Sayyidina Uthman gaba ɗaya da a Dimashq, da amir ne, gwamna ne a Dimashq. Daga baya aka riƙa bashi sauran garuruwa har ya zama na Sham ɗin gaba ɗaya ta koma ƙarƙashinsa. Amma za ka rasa gane sirrin da ya sa mutanen Sham suka yadda su ba da jininsu da rayuwarsu a kan abin da shi yake so ya yaƙi a kansa.
Shi ba ɗan garin ba ne, turo shi aka yi gwamna. Tun yana riƙe da Dimashq har ya zama yana riƙe da Sham ɗin gaba ɗaya. Shi ba wanda zaka ce ana son shi saboda sanda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a so karaba ba, bare ka ce dan wannan aka so shi. To amma duk da haka gashi ya samu mutanen Sham sun tsaya tare da shi har sun yi yaƙi da rundunar Sayyidina Ali. Saboda me? Ba don kuma saboda yana da waɗannan abubuwa guda biyu. Mutum ne shuja, mutum ne karim, yana da shaja'a, yana da karam. Da wannan ne ya mallake mutanen zuciyar mutanen Sham. Mutum ne shuja, kuma yaƙe-yaƙensa da ya yi da ya shigar da abin nan a lokacinsa aka fara hawa jiragen ruwa ana kai hare-hare ƙasashen ƙasar daular Rumawa. Lokacin Sayyidina Umar yayi da Sayyidina Umar cewa a fara amfani da jiragen ruwa mana wajen yaƙi. Sayyidina Umar ya ce a'a, ni ba zan yi ba. Lokacin Sayyidina Usman ya neme shi aka to a lokacinsa shi ya fara a lokacinsa aka fara shiga jirgin ruwa a tafi a kai hari ko a kare daular musulmi daga hare-haren Rumawa da suke kawo mata. Saboda haka mutum ne shuja, sannan mutum ne karim, mutum ne mai karamci. Duk wanda ya zo ya koka to zai sanya ya zai ya share masa hawayensa. To wannan shi ya kafa masa mulkinsa, ya yi mulki har ya gama, aka samu kuma nutsuwa, wanda shi ne dalilin da ya sa shi kansa Sayyidina Alhassan ibnu Ali ya ce ya sauka daga kujerar mulkin ya bar masa, saboda ya tabbata idan ya bar masa za a samu haɗin kai, kuma haka aka samu amul jama'a. To ku duba ku ga nan shine sulubin Zulkarnain da ya zo ya samu mutanen nan, abinda ya gaya musu: fa amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu. Kaga wannan shine shaja'a din. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'un al-husna, falahu jazaa'un al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Kaga wannan shine karam din. To duk wani mai mulki sai ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, to shine mulkin sa zai zama ya kafu kuma ya dore. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa thumma
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ta'ala ya ce thumma atba'a sababa, sannan ya ci gaba da tafiya, sannan ya ci gaba da tafiya hatta idza balagha matli'a shamsi, har sai da ya isa mahudar rana, wajadaha tatlu'u ala qaumin, sai ya same ta tana fitowa akan wasu mutane, lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wani shamaki daga gare ta ba. Kazalika, kamar haka din can, wa qad ahatna bima ladayhi khubra, kuma haƙiƙa mun kewaye sani ga abin da ke gaba gare shi. Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin cewa Zulqarnain bayan ya shimfiɗa mulkinsa, ya tabbatar da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da mulki na adalci a wannan gurin da ya samu waɗannan mutane, to bai tsaya a nan ba, sai kuma ya ƙara dannawa ya ci gaba. Da can ya danna ya yi yamma, yanzu kuma ya danno ya yi gabas. Babu shakka a cikin tafiye-tafiyen da zai yi, zai cika cin karo da wasu garuruwa, wasu su miƙa wuya, watakila wasu kuma su ɗan nuna za su yi tirjiya, ɗan mamake su ya wuce. Tunda ba zai yi ta tafiya haka nan kawai duk inda ya zo a dare kawai ya wuce ba, dole zai keta ta garuruwa. To ma amma Allah ta'ala ya naɗe mana duk labarin waɗannan, don ba nan ake so a kai mu gare shi ba, ana so ne a kawo mu nan matli a shamsi a ji me ya gudana a nan. Amma tabbas tunda har aka fito daga inda ake ganin nan ne ƙarshen inda ɗan adam yake zaune a doron ƙasa, daga nan babu komai a lokacin, a wancan lokaci da Zulkarnain ne yake tunanin akwai wasu halitta kuma bayan wannan teku, teku ne kawai kuma. To daga lokacin kuma sai ya danno, yanzu kuma sai ya kai irin ƙarshen inda yake ta ɓangaren gabas, nan ma babu wani sauran ɗan adam Ɗan adam ɗin da zai samu na ƙarshe nan ne na ƙarshe ya tunaninsa. Wannan a zamanin su kenan, amma ba yana nufin cewa har yanzu cewa daga wannan lugurin babu kuma babu wasu mutane a baya. Amma a iya inda ɗan adam ya je a wannan lokacin, ya je ƙarshen inda ɗan adam ya kamata ya je a wancan lokacin. Saboda haka a hanyarsa daga wancan guri zuwa wannan guri, ko shakka babu zai jika cin karo da ƙananan abin nan ƙabilu da garuruwa haka, duk yana cinye su da yaƙi, yana cinye su da yaƙi hatta idza balaga matli ash-shamsi. Shi yasa can thumma atba'a sababa, wannan sababa yana maka hanyoyin da ya tabi, duk an nade maka wannan tazara mai nisan gaske a cikin wannan gajeriyar aya mai kalmomi biyu, thumma atba'a, ko kalmomi uku, thumma atba'a sababa. To ya ci gaba da tafiya da rundunarsa, yana inda ya zo ya yi sansani, ƙila zai yi guziri a matsayin da zai tafiya irin wannan, dole yana buƙatar guziri, zai yi guziri, zai ebi kayan ayyukan da yake buƙata wanda za su taimaka masa in ya je gari na gaba zai yaƙe su, ya san da me zai yaƙe su, zai nemi taimako daga mutanen da zai iske kafin ya tsallaka zuwa na gaba gare su, su ma su taimaka masa da abin da za su taimaka masa na ainihin ko makamai ko kayan aiki wanda zai ci gaba da tafiya. To shine hatta idza balaga matli ash-shamsi, har ya kai mahudar rana, inda shi ne ƙarshen gurin da ake zaton a lokacin ɗan adam yana zaune a gurin. Yayin da ya kai can, wajadaha tatlu'u ala qaumin, sai ya samu rana wato tana fudowa akan wasu mutane. A nan kamar yadda muka ce an yi na kirar waɗannan mutane qaumin, nuna cewa qaumin ne a umma ce majhula da ba a santa ba, ba a san su ba, wato ba a kai ga gano su ba, shi ya fara gano inda suke zaune. Saboda haka yanzu ya je gare su, kuma al'umma ce wacce take wato tana da ƙauyanci, ba ta da wani abu na ci gaba. Shi yasa ya ce lam naj'al, shi yasa Allah ce lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wani shamaki da zai tsare su daga zafin rana ba. Wato ba su da gine-gine wanda suke zama a gidaje da suke ginawa su zauna a ciki, a inda suke babu bishiyoyi da za su ba su inuwa su zauna a ciki, ba abin da zai kare su daga zafin rana. Wanda shine ma'anar lam naj'al lahum min duniha sitra, shine abin da magabata na farko suka fassara wannan aya, kama al-Hasan al-Basri yana cewa kanat ardan la tahtamilu al-bina, ce ƙasa ce wacce ba ta iya ɗaukan gini. Wa kanu idza talat alaihim ash-shams yataghawwaruna fil ma, idan rana ta hudo musu, wato rana ta hudo sai su shiga ruwa, inda rana ta yi zafi to ba inda za su, tunda suna a inda ranar take fudowa a kansu da zafi, da zarar ta hudo sai su shiga cikin ruwa. Idan ta faɗi sai su fito kuma su ci gaba da kiwo kamar dabbobi a waje, harkokinsu kuma su ci gaba da yi, da zarar da daddare za su yi harkokinsu, da rana ta yi kuma sai su koma cikin ruwa. Qatada shi ma haka ya fassara ayar, ya ce zukira lana annahum kanu fi makanin la yastaqirru alaihi albina, an gaya mana cewa suna rayuwa ne a gurin da baya gini, baya karɓar gini, to da an yi gini ma zai rushe. Wa inna ma yakununa fi asrabin lahum, suna shiga cikin ƙasa ne, can ramin ƙasa suke zama. Yataghawwaruna, aha na'am, hatta idza zalat anhum ash-shams kharaju ila ma'ashihim wa huruthihim. Idan ranar ta faɗi shikenan sai su dawo su ci gaba da harkokin rayuwarsu, su je gonakinsu da sauransu. A zai yiwa ba wai ginin ne baya kafuwa a gurin ba, a'a, ba su da wayewar yin gine-ginen ne. Saboda haka mutane ne waɗanda suke bida'iyun, wato ba su san wani ilimi na cewa ana iya yin gina gida ba a zauna a ciki. Saboda haka sai suke rayuwa haka nan. Idan lokacin rana ta huɗu sai su shiga ruwa ko su shiga rami a ƙasa, idan ta faɗi sannan su fito su yi harkar abin nan ɗinsu. Wasu malamai suka ce orat ne, wato Lam naj'al lahum min duniha sitra, ma'ana ko sutura ba su da ita a jikinsu. Mun san akwai waɗannan mutane bida'iyun waɗanda ko sutura ba su iya sa a jikinsu ba, saboda ka in rana ta huɗu da zafinta to tana musu illa. Ba mu san irin halittar da aka yi musu ba, wataƙila ma ba irin halittar mu bace mai jure rana, saboda da in rana ta same shi baya yanzu nan za ga alamar ta a jikinsa. Saboda ka dole su je su ɓoye. Akwai cikin waɗanda suke 'yan zamani da suka yi fassarar ayar sun ce wai ana nufin inda suke rana ba ta faɗuwa, saboda ka kullum a cikin abin da suke, a cikin hasken rana suke. Da akwai wannan yankin a duniya, akwai irin su, irin wanda koyaushe cikin hasken rana ake babu. Akwai wanda za a yi wata shida, a yi wata shida ƙasashe wajejen Norway ɗin nan, wajen Scandinavian countries ɗin, akwai wanda za a yi wata shida ba su ga dare ba, ko a yi wata shida dare ne ba su ga. To wannan ba zai zama wannan su ne ake nufi ba. Saboda me? Saboda su waɗancan ko ya zama rana ne gaba ɗaya, ko ya zama rana da ana samun rana a watanni, ana samun haske duhu a abin nan dare a watanni. Wannan kuma ranar ce ba mu sa musu wata sutura da za ta kare su daga rana ba. Wannan shine zahirin ta'abirin Alkur'ani. Saboda haka ya fi nuna cewa kure ba sa sa sutura, ba su da sutura, ba su iya sa sutura ba, ba su da gidajen da suke zama a ciki, ba su san yadda za su yi ba, itatuwa, bishiyoyi wanda za su riƙa rayuwa a ƙarƙashin su. Saboda haka dole su nemi in rana ta yi zafi ina za su je su fake, suke shiga cikin rami ko su shiga cikin ruwa. To sai Allah ta'ala ya ce kazalika, sai ba a gaya mana me yayi a nan ba, ba a gaya mana me Zulkarnain ne yayi a nan ba, sai aka ce kazalika, kamar waɗancan. To haka kazalika a nan ana so a ce halin waɗannan mutane wajen rashin sanin Allah da rayuwa ta dabbanci da rayuwa ta sanin rashin sanin haƙƙin juna, kazalika kamar waɗancan suke. Yanayin da ko mu'amalar da Zulkarnain ne yayi da su wajen ya ga ya tabbatar musu da wata rayuwa mai kyau, ita ma kazalika, kamar dai yadda aka yi a can haka yayi. To wannan hikima ce ta Alƙur'ani da ijazi nashi, maimakon a yi ta rata ta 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 a yi ta maimaita maka, a'a, kazalika kawai kai ka fahimta, ka ɗauko me yayi a can kawai ka kawo kaza a nan. Saboda haka duk abin da yayi a can haka yayi a nan. Akwai abin da na manta, Ibnu Ashur da ya zo daidai wannan ayar, Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir nan, wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, ya ce yana ganin ya kai gabar iyakar Bahrul Yaban, wato Sea of Japan, Bahrul Yaban, can akan iyakokin Manchuria a abin nan a gabashin China ko kuma arewacin China, wajejen Koriya ma ta ɓangaren gabas. Yana jin anan ne shi a iya fahimtarsa, amma Allah ta'ala ya bar wa kansa sani, ya dai je ya same su. Kuma nan ma wajadaha tatlu ala qaumin, kamar yadda yake can ne, wajadaha tatlu, kamar yadda ce wajad abin nan fa wajada abin nan taghrubu fi ainin hami'atin. Kaga a can mun yi maganar akan cewa ba wai faɗuwa ta yi a cikin tabo ba, idan mai gani ne zai ga tana faɗuwa a cikin. Haka nan wajen hudowar ta, ba wai a lokacin ne take bullowa ba, amma a lokacin da rana mu take hudo mana, a lokacin sai mu ga a lokacin take ruwa, da daman can tana nan kawai zagayawa take. Lokacin mu ganta ne yayi, domin ta zo daidai inda za mu iya ganin ta da idanuwan mu muka ganta, sai mu ga kamar a lokacin ne take hudowa, kamar ta faɗi yanzu tana tasowa ne. To shi yasa a nan ma aka jingina abin zuwa ga wujidaninsa, aka ce wajadaha, shikenan Zulkarnain din, ba wai a haƙiƙanin abin hakan ita take ba. Allah ce wa qad ahatna bima ladayhi khubra, haƙiƙa mun kewaye sani da duk abin da ke gaba gare shi. Wato Ubangiji ta'ala ya san komai daki daki nashi, abubuwan da bai labarta mana su ba suna nan cikin iliminsa, babu abin da ya ɓoyi gare shi. Kamar yadda ya dudunkule mana labarin, bai gaya mana me ya ci karo da shi ba a hanyarsa ta zuwa matli'ar shamsi. To ba wai dan bai Allah bai sani ba ne, Allah ya sani, ya san duk abin da ke tattare da Zulkarnaini, ya san yawan rundunarsa, ya san ƙarfin makamansa, don duk abin da yake Ubangiji ne ta'ala ya bashi.
Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Haka Ubangiji ne ya bashi, shi ya san komai da yake ciki. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake boyuwa a gurin Allah ta'ala a sama ko a ƙasa. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana gaya maka cewa akwai abubuwa da yawa na Zulƙarnaini wanda shi ya san shi, ya kewaye shi da sani. Khubra, al-khabar ko al-khubur ko al-khibra shine ma'rifatu shay ala haqiqati, ka san abu sani na gaske, ka san zahirinsa, ka san baɗininsa. Irin wannan sanin Allah ta'ala yayi wa sha'anin Zulqarnain. Sannan ya ce da mu:
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah ta'ala ya ce thumma atba'a sababa, sannan ya sake kama hanya, hatta idza balagha bayna as-saddaini, har sai da ya kai tsakanin wasu duwatsu biyu, wajada min dunihima qauma, sai ya samu wasu mutane a daidai inda suke. La yakaduna yafqahuna qawla, da wuya suke fahimtar magana. Qalu, suka ce, ya zal qarnaini, ya zul qarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, lalle kabilun nan biyu, Yajuja da Majuju, masu barna ne a doron ƙasa. Fahal naj'alu laka kharjan, shin mu biya ka ne ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, wato mu biya ka lada ka sanya shamaki ko ganuwa tsakaninmu da su? Kala, ya ce, ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya bani ya fi min, fa'inuni bi quwwatin, dan haka ku taimake ni da ƙarfi, aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya shamaki na kankare tsakaninku da su. Atuni zubur alhadid, ku kawo min guntattakin karfuna karafa. Hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da ya daidaita katanga biyu tsakanin waɗannan duwatsu biyu. Qalan fuku, sai ya ce ku yi ta hura wuta. Hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi kamar wuta. Kala, sai ya ce, atuni, ku kawo min, ufriq alaihi qitra, in zuba narkakkiyar dalma a kansa. Famastahu an yuzhiruhu, ba za su iya ƙetaro shi ba, wa mastata'u lahu naqba, kuma ba za su iya wato huda shi ba. Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin Zulkarnaini bayan ya gaya mana waɗancan mutane da ya samu rana tana hudowa a kansu, lam naj'al lahum min duniha sitra, su ma yayi musu abin da yayi a can baya, amma an amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu, har zuwa ƙarshe.
Thumma atba'a sababa, sannan sai ya kuma kama hanya. A nan ma sai aka dunkule maka thumma atba'a sababa, ya sake juyowa, tunda ya kai ƙarshen yamma, to zai sake juyowa. Da ya juyo, babu shakka a hanyarsa zai iya cin karo da wasu abubuwa, zai iya cin karo da wasu mutane da ƙasashe da garuruwa, wasu watakila su ba da kai ba tare da sun yi girgima ba, wasu kuma su ce za su ɗan gwada ƙarfinsu, ya bi ta kansu, ya burtsike su, ya tabbatar musu da abin da zai tabbatar musu na adalci. Ba nan ake so a kai ka gare shi ba, shine a kawo ka nan bainas saddaini, ce hatta idza balaga bainas saddaini, har sai da ya zo tsakanin wato duwar watsu guda biyu. As-saddaini sune aljabalani, duwar watsu ne guda biyu waɗanda suke kallon juna, dutse ne da kuma wani dutse, sun tashi tsakaninsu hanya ce ta wuce, wanda ta wannan tsakanin wannan hanyar wasu miyagun ƙabilu mayaƙa a shararai masu barna a doron ƙasa sukan yi amfani su shigo ta tsakankanin waɗannan duwatsu, su auka wa ƙabilun da suke bayan wannan duwatsu, su yi musu ta'adi, su kakkashe wasu, su yi musu ta'adi a gonakinsu da dukiyoyinsu da rayukansu. Saboda haka har kullun aikin da suke kenan, ya isuna fil ardi fasadan yuhlikuna al-harsa wan nasla, su kashe rai, su lalata gonaki. Da haka suna bayan dutsen. To gashi Allah ta'ala ya kawo wannan sarki adali ya zo daidai wannan dutse, bayansa wannan kabila ce ta Yajuju wa Majuju. Allah ya ce wajada min dunihima qauman. Anan zamu ga Ubangiji ta'ala yayi mana bayani fiye da yadda ya mana bayani a tafiyar farko da tafiyar da ya yi zuwa min duniha sitra, abinda matsali a shamsi. Anan bayanin sai ya fi faɗaɗa, saboda akwai abin da yake ana buƙatar ka sani, wanda shi ne zai nuna maka alƙur'ani yana tafiya ne cikin tsari. Abin da ake buƙata kaɗan san takaitacce a cikin abin, to takaitaccen za a baka. Ɗan kaɗan ake so ka sani, to kaɗan za a baka, shine mai amfani, shine in ka sani zai amfane ka, to iya wannan za a gaya maka. Inda kuma ake da abubuwa da yawa da ake so a sanar da kai, to a nan kuma alƙur'ani sai ya faɗaɗa magana, sai a sanar da kai duk abubuwan da ake ganin akwai buƙatar kai a matsayinka na ɗan adam a yau ka sani, domin za ka ɗau darasi, sai a buɗe maganar sai a gaya maka. Shi yasa can an takaita, amma ka duba nan, ka duba yadda lalaran ma ya daɗe yana karatu kuma bai je ƙarshe ba, tunda akwai ayar ƙarshe tana da alaƙa da ƙisar. Wannan zai nuna maka a cikin hikima Ubangiji ta'ala yake zuba ayoyinsa. Ce wajada min dunihi ma qauman la yakaduna yafqahuna qawla, sai ya samu wasu mutane min dunihima a daidai waɗannan duwar watsun, to a bayan duwar watsun, la yakaduna yafqahuna qawla, da wuya suke gane magana. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, la yakaduna yufqihuna qawla, da wuya suke iya fahimtar da wani magana. To kaga akwai takamul tsakanin qira'atai din. La yakaduna yafqahuna, in ana musu magana ba su cika ganewa ba, in suna magana ba a ganewa. Saboda haka ba su san harshen kowa ba, wato a garin ba wanda ya san harshen wasu mutane daban. Yanzu a nan ka duba, akwai wanda ya san Turanci, akwai wanda ya san Larabci, akwai wanda ya san Yarabanci, akwai wanda watakila ma ya san Ibo, yaren Ibo, akwai wanda za sa akwai san yaruka da yawa. In wani bai sani ba, a ce a nemo wanda ya sani. Akwai wanda ya san Faransanci, watakila ma akwai mai jin Jamusanci ko Cana, duk ba za ka rasa ba. To amma su garin la yakaduna yafqahuna qawla, babu wani wanda ya kaka kenan ba inda suke zuwa. Inda suna fita za su samu wani yare zai je, ko ba ko da ba na kirkin bane, ko irin gwalangwalan tude zai iya yi. To saboda haka la yakaduna yafqahuna, su kuma ba mutane ne da ake zuwa gurin su ba, saboda haka ba a fahimtar su ba, in suna magana ba a ganewa. Wasu malaman sun ce a la yakaduna yafqahuna qawla har ila yau yana nuna wato mutane ne jahilai fitik. In ka tsaya kana musu magana a ilimance ba gane ka za su yi ba. Don haka ka iya zuwa ƙauye kana jin yarensu, suna jin yarenka, amma in ka yi maganganu irin na ilimi mai zurfi, to ba lalle su gane ka ba. Ka je kawai ka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, to ba lalle ba ne fahimci Yana gonarsa, yana wace irin, wani irin ɗinki ya za a ɗinke duniya, an sa masa takunkumi, waye, duk ba zai gane ba, saboda wannan ba harshen da yake. Gashi dai Hausa ce kai masa, duk kalmomin ɗaiɗaikunsu ya gane, ɗinki duniya duk ya gane, amma me kake nufi da maganar ka? To sun ce saboda rashin fitarsu da rashin iliminsu ya sa in ana magana da su, to dole a yi magana irin wacce take daidai da kwakwalansu. In ba haka ba, ba abin da za su gane, sai su ji kawai gwalangwalantu ake. Shi yasa la yakaduna yafqahuna qawlan. To wannan yana nuna maka yana daga cikin aibi na al'umma kasance a cikin al'ummar ba su da yarurruka, wato ba su iya yarurruka ba. In dai aka ce ga wata al'umma amma ba ta jin wani yare, to wannan ci baya ne, saboda ba za ta san yadda wata al'umma kuma take rayuwa ba, bare har ta ga wani abu na kirki a cikin wani al'umma ta kwaikwaya. Saboda wannan yana daga cikin al'uyub na ash-shu'ub allati la ta'rifu ayya shay'in min al-lughat. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.